Jama'a, mun fahimta? Damar da mutum ya samu bai yi amfani da ita ba. Annabi ya ce mishi: hayataka qabla mauti, rayuwarka kafin mutuwa, shababaka qabla haramik, ƙuruciyarka, samartakanka, annabi ya ce kafin tsufanka, ginaka qabla faqri, annabi ya ce wadatarka, dukiya da kake da ita, annabi ya ce kafin talauci ta zo. Kasan idan ka samu gabo wadda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar bai zai yanke ba. Yadda ka ga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wadda kaga Allah ya bashi abin duniya amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba, bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wadda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wadda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kiɗin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan, ba sallah ba, ko hutawa ka zauna ka yi, da aka yi lada ma wadda ya sa kafet da, ko hutawa ka yi aka yi. Dukiya kiyama ake nema. Ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, amma dai kuma in ya ƙare, wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: faraga ka qabla shughlik, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka, ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu raran lokaci, ka san wani haka kawai fim, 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 wannan fim, Hausa fim, zai je kalli part 1, part 2, part 3, awa 3 a banza. Meye fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taba shiga wani gida ka je ka samu mijin yana waƙa, matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya ba ne? Wani gida ne ka gani a unguwanku matar tana waƙa, mijinta yana amsawa? Bata lokacin ka kawai da kai, bata lokacin ka kawai da kai. Yaushe za ka ba wa fim awa 3 a rayuwarka? Sai dai wadda bai san kimar lokaci ba, sai dai wadda bai san kimar lokaci ba. Faraga ka qabla shughlik. Annabi ya ce ka ribata, ka ribaci, ka ribaci lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Sai hata ka qabla saqami. Annabi ya ce kuma ka amfani lafiya kafin rashin lafiya. Lokacin da ka ji lafiyar ka kalau, ka yi marmaza ka ribaci lokacin lafiyar. Wani yanzu haka maganan da muke yana asibiti, ya fi wata 3 a asibiti, ko bakin gate bai taɓa takawa ba. Yana kwance a cikin asibitin ya fi wata 3, bakin gate bai taka ba. In karatu ake yi, in mutumin kirki ne, yana so ya zo karatun, ba hali. Yana so ya je ya yi jami'i shi ma, ba hali. Yana so ya je ya yi kaza, ba hali. In ma mutumin banza ne, ana fati, yana so ya je gun fatin, ba hali. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka lafiya ka yi amfani da ita. Yan uwa, wannan lokaci da ke gaba gare mu lokaci ne da kowa ya kamata ya yi amfani da damarsa, ya ribaci abinda ke gaba gare mu na watan Ramadan. Ran Laraba mun yi bayani adadin mutanen da bara muka yi tafsiri da su, muka yi Ramadan da su, wadda banawar haka ba su nan a tsakaninmu, sun kai mutum 10. Wata baɗi kuma a yi da kai ko ba a yi da kai ba. To ashe duk lokacin da mai hankali ya gan shi a raye, amfani yake yi da wannan dama.